Alaihi wasallam. Ashe wannan ya gwada cewa Annabi ya bada umarni a isar da da'awa. Har ma yake cewa ta yiwu kai kana zaune a wurin annabin ya faɗa, idan ka je ka isar da saƙon, sai ka samu wanda kai ka gaya mishi ya fi kiyayewa da aiki da shi sama da kai. To na riga na san irin wannan sai ka ɗauko gangara a ce lokaci yayi. Na haka ina tsatsallake abubuwa da yawa. Akwai hadisai da dama waɗanda suka tabbatar ko suka ba da umarni akan cewa a isar da wannan da'awa ɗin. Gabar magana ta biyu, menene hukuncin da'awa? Wannan zan karanta amsa ne direct wanda Shekuna Shekul Islam Bin Baz ya bayar. Yake cewa wadda'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala ala halai. Da'awa ɗin nan zai zama hali guda biyu, ko dai ya zama fardu ainin ko kuma ya zama fardu kifaya. Karantawa direct bare yiwu ba saboda ba lokaci, ana gwada mun time ko. Ko ya zama fardu ainin ko ya zama fardu kifaya. Yaushe ne zai zama fardu ainin? Shine idan kana rayuwa a gurin da babu malamai ko ba malami sai kai, to dole ne ka yi wa'azi, dole ne ka karantar, dole ne a kanka. Kamar yadda ka yi sallah dole, haka nan ka yi wa'azin nan, ko ka yi karantar wannan, ko ka yi da'a wannan, ko ka yi nusar wannan, ko ka yi, dole ne ka yi shi. Yaushe ne zai zama fardu kifaya? In kana rayuwa a ƙabilar da ko unguwar da ko garin da ko al'umman da akwai sauran malamai, to fardu kifaya ne ku haɗu ku yi, ko in wasu suka yi sun ɗauke maka. Jama'a, muna ganewa? To amma shi kansa Bin Baz sai ya ce, sai dai fa a wannan zamani namu nan ne ma na fi son da in karanta. Sai yake cewa, let me just quote it, ya ce wa nazaran ila intishari da'awa ila mabadi'il haddama wa ila al-ilhadi wal inkar wa inkari rabbil ibad wa inkari risalati wa inkari al-akhirah وانتشار الدعوة النصرانية في كثير من البلدان وغير ذلك من الدعوات المضللة. نظرا إلى هذا فإن الدعوة إلى الله عز وجل اليوم أصبحت فرضا عاما وواجبا على جميع العلماء. Yace amma ku sani, a yanzu duniyar da muke rayuwa a ciki, la'akari da yadda yaɗa ɓarna ya yawaita, ana kokowan dole sai an halakar da mutane, dole sai an karkatar da ku, hatta ɗabi'a da al'ada da culture naku in dai mai kyau ne sai an raba ku da shi. Musamman ma a ce mu a arewacin Najeriya, har talabijin aka ɗauka aka sa sunanmu, sunan arewacin Najeriya a ciki, domin a karkatar da al'ummanmu, domin a lalata mana ɗabi'unmu, domin a tabbatar da cewa ɗan abin da ya rage na ɗabi'a da ta'ada da al'ada mai kyau ya zama babu shi. Sai ce idan aka lura da wannan, in ka buɗe waya batsa, in ka ga talabijin da'awa zuwa ga ɓata, in ka ga jarida da'awa zuwa ga ɓata, ko ina hoton mata, ko ina asha, ko ina kaza, ko ina kaza, bankunan riba sun cika ko ina, ta'amuli mai kyau ya zama babu, hasada ya bayyana, rashin amana, babu inda ake zaman lafiya, ko ina ana son a tabbatar da cewa an ɓata. Malam Bin Baz tun a kafin ya rasu, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa, Allah ya sada mu da shi a gidan aljanna, yake cewa da'awa ya zama wajibi akan kowa daga cikin malamai. Jama'a, muna fahimtar wannan? Allah ta'ala ya dace da mu. Ya ƴan uwa, kamar yadda na ce, da'awan nan aiki ne na annabawa. Haka ne maudu'in mu ko? To wannan aiki ɗin muhimmarsa na farko shine a yi kira ya zuwa ga tauhidi, a yi kira ya zuwa ga ikhlasi. Shine aikin da annabawa gaba ɗayansu suka yi. Ubangiji ta'ala ya faɗi wannan a cikin Suratul Nahli, inda yake cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Walaqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, fi kulli ummatin rasula, kowane al'umma sanda muka aiko mata da manzo. Kuma kowane manzo idan ya zo, me yake cewa? Ani ibudullaha wajtanibu taghut.
Yana kiran mutanensa ne su bautata wa Allah, su nisanci bautan ɗagutu. Duk wanda ya zo tauhidi, duk wanda ya zo ikhlasi. Allah ta'ala ya sake faɗi a cikin Suratul Anbiya, yana cewa: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taɓa aiko da wani manzo ba gabanin kai ya Muhammad, illa nuhi ilaihi, face mun yi masa wahayi, wace wannan manzo din mun masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu wani abun bautawa a bisa ga cancanta sai dai ni, inji Allah, don haka ku bautata mini. Ashe kenan babban aikinka a matsayinka na da'iya na farko shine kai kira zuwa ga tauhidi. Ga misalan annabawan. Na ɗaya, mu ɗauki Nuhu alaihi salam. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Hud, yana cewa, Suratul Hud, yana cewa: "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nazirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim." Wa ya faɗi wannan? Nuhu alaihi salam. Allah ya ce: "Walaqad arsalna Nuhan", haƙiƙa mun aiko da Nuhu alaihi salam, ila qaumihi, ya zuwa ga mutanensa, yana cewa: "Inni lakum nazirun mubin", lalle mu ni dangane da ku mai gargaɗi ne a bayyana ƙarara, mai bayyana gargaɗi ƙarara. Me nake bayyanawa? Allah ta'budu illallah, kar ku bautata wa kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, kuma ni ina jiye muku azaba yawmin alim, raɗaɗi da azaban ko azaban wata rana mai raɗaɗi. Kenan ashe abin da ya kamata ka yi tunani, ka karkatar da hankalinka a kai a matsayinka na mai da'awa, a matsayinka na mai ƙoƙarin sauke wannan nauyi, shine ka fara da kira ya zuwa ga tauhidi. Bayan nan mu tafi zuwa ga Adawa. Ubangiji ta'ala ya ce: "Wa ila adin akhahum huda." Idan ka dubi Adawa, mun turo musu da ɗan uwansu Hudu alaihi salam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairi. Yace: ya ku mutane na, ku bautata ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah in ba Allah ba, in antum illa muftarun. Mu tafi zuwa ga Samudawa. Wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Da Annabi Salihu ya zo da awayayi, abin da ya kira zuwa gare shi shine tauhidi. Mu tafi zuwa ga Madiyana da aka turo musu Shu'aibu. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kenan dukkan wayannan abin da suka yi, muhimman su ta farko shine kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga bautan Allah. Saura minti 5 ake gwada mu. Muhimmar ka ta biyu a matsayinka na da'iya shine albalaghu wal bayan. Abinda ka tadda a littafi ka karantarwa al'umma, abinda malamai suka faɗa ka karantar da al'umma. Kada ka yadda ka ƙulla alaƙa tsakanin ka kai da mutane, ka ƙulla alaƙa tsakanin mutane da manzon Allah, tsakanin mutane da wahayi, tsakanin mutane da Ƙur'ani. Ka gaya musu saƙon Allah, kai indararo ne kaɗai. Ka gaya musu ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Amma idan ka yarda kai ne ka ƙulla alaƙa domin samarwa kanka mutunci, samarwa kanka daraja, samarwa kanka naira, za ka ƙarƙare zuwa ga faɗin son zuciyanka kuma ka faɗa kwata. Ga misali, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Nahali, inda yake cewa: "Fahal alar rasuli illa albalagul mubin." Shin wai me yake kan manzo ne? Ba abin da yake kan manzo sai dai ya isar da wannan sako. Annabi ba abin da yake kansa, manzo ba abin da yake kansa sai dai ya isar da saƙon Allah. Kai da'iya ba abin da yake kanka sai dai ka faɗa abin da annabi ya faɗa, ka faɗa abin da Ƙur'ani ya faɗa. Idan ka riƙe wannan zaka zauna lafiya, idan ka karkata zaka karkace.
A gurguje, Suratul Ahzabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: allazina yuballighuna risalatillah wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Mutanen kirki masu da'awa ta gaskiya, da'awa ta Allah, su ne allazina yuballighuna risalatillah, su ne waɗanda suke isar da saƙon Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah wa yakhshawnahu, ko suna kuma jin tsoron Allah. Sannan wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Wa kafa billahi hasiba, lallai Allah ya isa musu a matsayin mai taimako, mai agaji. Jama'a, muna tare? Ubangiji ta'ala sai sake cewa a cikin Suratul Araf, ya ce Annabi Nuhu alaihi salam yana magana da mutanensa, yana cewa: uballigukum risalati rabbi, aiki na shine in isar muku da saƙon Ubangiji na, wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamu, in muku nasiha don na sani game da Allah irin abin da ku ba ku sani ba. Aiki na uku kafin ya ce in tsaya shine albusharatu wan nazara. Shi manzo, ai in tsayin ne? Kyau, na gode. Shi da'iya yayi albishir kuma yayi gargaɗi, yayi albishir, yayi gargaɗi. Da wani salo zai yi albishir ko zai yi gargaɗi, wanda suka zo baya za su faɗa. Da wani usulubi, wanda suka zo baya, dakta zai zo ya mana bayani. Shin usulubi ijtihadi ne ko tauqifi ne? In ya zo dai duk zai yi bayani. Allah ta'ala ya dace da mu. Abinda nake faɗa nan shine, Imam Muslim ya fitar da wani hadisi, yana cewa: ma min mauludin yuladu illa wa huwa ala milla, fa abawahu yuwahhidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi, kama tuladu albahimatu bahimatan jam'a'a, hal tuhissuna fiha min jad'a'a. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a cikin hadisin Iyad ibn Hammar, yana cewa manzo Allah yana cewa: yaqulu Allah ta'ala, inni khalaqtu ibadi hunafa, faja'atuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wannan hadisi, hadisul qudsi, ya ce: inni khalaqtu ibadi hunafa, ni na halicci bayina suna kan tafarki ne tsantsa. Faja'atuhum shayatin, sai shaidanu suka zo musu, fajtalathum an dinihim, sai suka karkatar da su ga barin addinin su, wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, suka haramta musu irin abin da ni na halatta musu. Ashe kenan foundation ɗin mutane suna kan daidai ne, mutane suna kan hanya ne mai kyau, kamar yadda ya faɗa a hadisin da na ja baya: ma min mauludin yuladu illa ma min mauludin yuladu illa huwa ala milla, babu wani wanda za a haife shi face za a haife shi ne akan tafarkin Allah. Kenan mutanensa su za su yahudantar da shi ko nasarantar da shi ko majusantar da shi. To kai aikinka a matsayinka na da'iya shine ka dawo da shi akan tafarkin da Allah ta'ala ya halitta shi a kai. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce, wa ala hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.